وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد ما في علمك، صلاة دائمة بدوام ملكك إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna gode wa Allah a daidai wannan lokaci mai albarka. Yau muna 7 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 hijira na alaihi salatu wassalamu daga Makka zuwa Madina.
Na'am.
8 ne? Yau 8 ne? Kai!
8, akramakallah.
Ikon Allah. Abin fa yana gudu fa. Ko za mu yi irin ta Fulani ne sai mu tsaya 7 ɗin? To bari mu amsa tambayoyi sai mu ci gaba da karatunmu. Na'am.
Akramakallahu. Mai tambaya na farko ana tambaya akan gwamnatin da ta gabata.
Irai mana. Ina shehu ne?
Na'am, akramakallahu. Mai tambaya na farko yana tambaya akan gwamnatin da ta gabata na nan ƙasar mu Najeriya. Ta ba da wani kuɗi a matsayin wai bashi COVID-19. To an raba wa talakawa, shin wannan kuɗin akwai hakki ne a kansu na mayarwa, ko kuma wanda suka ci kawai shikenan babu tambaya a kansu?
Eh, idan gwamnati ta baka bashi, dama a kuɗin mutane ne ta baka bashi.
Na'am.
Haka ne? Ai kuɗin gwamnati ba ta da kuɗi, ai sai na jama'a. Jama'a kuma su ne gwamnati, haka ne?
Na'am.
Jama'a su ne gwamnati.
Na'am.
Sai aka baka naira miliyan 10 ko 20 ko kasa da haka a kuɗin gwamnati. Bashi aka baka.
450,000 50.
Eh, ko naira 50,000 ne fa, wai misali na ɗauko.
Na'am, akramakallah.
An baka bashi a cikin kuɗin gwamnati.
Na'am.
Za ka biya.
Na'am.
Ko ka mutu iyalanka sai sun biya.
Allahu akbar.
Saboda ai ba kuɗinka ba ne.
Na'am.
Wanda ya baka ma dama ya ce maka bashi ne.
Na'am.
Ina fata an gane. Yanzu akwai waɗanda ana ba su loan na gwamnati, in gwamnatin ta ƙau, in aka ce gwamnatin babu shi, shikenan sai su zauna sun ci banza.
Na'am.
Akwai tambaya a kai.
Na'am.
Dama ba kuɗinka aka baka ba. Don haka za ka biya. Mu je tambaya na gaba.
Tambaya na biyu, akramakallahu. Yaro ne abin da yake tambaya akan mahaifiyarsa. Wai babansa ya rasu, mahaifiyar ma'aikaciya ce amma ba ta zuwa aiki. Duk wata ana ba su salari, mamar ba ta zuwa aiki, da wannan kuɗin ake ciyar da su. Shin ya ne matsayin wannan kuɗin? In akwai laifi, su da suka ci tuwon akwai laifi akan su, akramakallahu?
Sake maimaita mu ji.
Yaro ne yana tambaya akan mahaifiyarsa. Babansu ya rasu, a taƙaice su marayu ne. Ma'aikaciya ce ita mamar, ita take yin aiki amma ba ta zuwa aiki. In wata ya kare ana biyan ta salari. Wannan kuɗin da shi take ciyar da su. Shin kuɗin halal ne?
Halal ne, ai kuɗin ƙasar su ne.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am, akramakallah.
An ciyar da su da sanin gwamnati, haka ne?
Na'am.
Da a ce bogis ne,
Na'am.
irin na bogi ne, an saka a salari na bogi, kana cin kuɗin gwamnati, to haramun kake ci.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda aka tarar da wani gari, ba za mu faɗi sunan garin ba.
Na'am.
Akwai sakandare, akwai firamare.
Na'am.
Amma na bogi ne.
Na'am.
Suna ɗaukan salari har da headmaster da principal, ana ba su kuɗi a kowace wata.
Na'am.
Kowane wata suna da salari, amma babu makarantan, babu headmaster, babu salari, babu shi malaman, babu ginin, babu, amma kuɗin yana fita.
Na'am.
Har aka gano su. To kaga haramun ake ci.
Na'am.
Shi in dan kana gwamnati fa, in ba salarin ka ba, duk abin da ka ci fa akwai tambaya kai.
Na'am. Na'am.
Ina fata ana ganewa. Wasu idan suka shiga gwamnati kamar sun samu gonan babansu ne.
Na'am.
Su fantama abin da suka ga dama su yi yadda ba haka ba ne. Akwai tambaya akan wannan kuɗin. Ina fata an gane.
Na'am.
Mu je gaba.
Na'am, akramakallahu. Tambayar zai zama guda huɗu tunda akan loan ne. Akwai wani shi ma ya tambaya irin masu 50 a ba su mashin ɗin, kullum zaka kawo 10,000 10,000 zuwa wata 6, sai a rage ma 2,000, shi ma wata 6 ka kawo 8,000 8,000 kullum, ko baka fita aiki ba sai ka kawo wannan kuɗin. In dai ka kawo wannan mashin ɗin ya zama naka. Shin wai ya abin yake matsayin sa, akramakallahu, addinin
Eh, yadda abin yake shine idan mai mashin ya baka mashin, Ko mota ne ya baka, ko waya ne, ko makamancin haka, amma ana sayar da keke napep misali miliyan 3 ake sayarwa.
Na'am.
Sai aka ce to za ka ba da 50,000 deposit, za mu baka shi bashi, amma in za ka biya kuɗi kai ba miliyan 3 za ka biya ba, za ka biya miliyan 4 ne saboda kai bashi ne, ko kuma miliyan 3.5 za ka biya. In dai an ɗaura maka naira ɗaya akan yadda ake sayarwa, to kai ma ka ci riba, wanda ya yi ma ya ci riba.
Allahu akbar.
Wanda ya rubuta ma ya shiga ciki. Wanda ya yadda da hakan ma ya shiga ciki shi ma. Ina fata ana gane.
Na'am, akramakallah.
Amma in mutum ya ce keke napep ya baka, kullum za ka kawo min 10,000 goma, ko ka fita aiki ko baka fita aiki ba sai ka kawo 10,000 nan. Ka yadda, na yadda, eh, amma in ka gama wannan biyan bashin keke napep ɗin, dama miliyan 3 na siya. Ni na baka shi akan miliyan 3.200. Ina fata an gane. Wannan na baka shi ne don in samu riba. Shi ma ya zama riba. Kawai yadda za ka yi da mutum shine ga mashin zan baka, kullum za ka ke kawo min kaza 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 kaza, amma ni yadda na saye mashin ɗin nan naira miliyan 4 na saye shi. In ka kawo min miliyan na huɗu ka ɗauki mashin, kaga ka taimaki mutum. Amma riba ɗin yana shiga ta hanyoyi da yawa ba a sani ba, Allah dai ya sauwaka kawai.
Amin ya rabbal alamin. Na'am. Mai tambaya na huɗu, akramakallah.
A'a, akramakallah, a ƙyale su, mu shiga karatun mu kai tsaye.
Na'am, akramakallah.
Karatun mu ɗin nan ba ma so ya ja baya.
To, akramakallah.
Gobe ba sai a amsa musu ba wanda aka bar su.
Allah ya kai mu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به. ما عندي ما تستعجلون به. إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Na'am.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Na'am. Na'am.
وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya mai albarka cikin suratul Ma'ida, suratul An'am muke ko?
Na'am.
Aya ta nawa muke? Aya ta 56.
Na'am.
Kul inni ala bayyinatin, a nan ne muka tashi ko?
Na'am.
Kul, Allah ya ce ka gaya wa al'ummarka ya annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inni, ni annabi Muhammad, ala Bayyinatin min rabbi, ina kan hujjar gaskiya wanda ya taho min daga gurin mahaliccina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana kan hujjar gaskiya. Wa kazzabtum bi, amma ku kuna karyata ni, yana gaya wa kafirai ne, ina fata an gane.
Na'am.
Ma indi ma tastajiluna bihi, abin da kuke cewa in yi gaggawa in kawo shi na azabar Allah, ni wannan abun ba ni da shi a gona, ina fata an gane.
Na'am.
Ma indi ma tastajiluna bihi, ba ni da abin da kuke cewa in yi gaggawa in zo muku da na azaba.
Na'am.
Domin da annabi ya musu wa'azi su kafirai, sai suka ce a'a, ba za mu bi ka ba, in ka isa ka kawo azaba mu gani.
Na'am.
Shine annabi ya ce ma indi ma tastajiluna bihi, ni ba ni da abin da kuke cewa in yi gaggawa in zo muku da shi. Inil hukumu illa lillah, hukuncin yin azaba yana gurin Allah.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Allah ne yake yin azaba a lokacin da ya ga dama.
Na'am.
Hukuncin azaba, a saukar da azaba lokaci guda, wannan hukunci yana wajen Allah ne, ina fata an gane.
Na'am.
Ya kussul haqqa, Allah shine yake labarta wa mutane labarin gaskiya, ina fata an gane.
Na'am.
Shi yasa Allah yake kiran suratul Qasas surar labari. A cikin suratul Yusuf kuma Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas.
Na'am.
Asalin labarin gaskiya Allah yake bawa Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu alaihi wasallam.
Yaqussul haqqa, Allah shi yake labarta labarin gaskiya, wa huwa khairul fasilin, kuma shine mafi alkhairin waɗanda suke rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Ina fata an gane.
Na'am.
Kul, Allah ta'ala ya ce ka sake gaya musu ya Rasulullah Law anna indi, lalle a ce ni Annabi Muhammad inda a guna ma tastajiluna bihi, abinda kuke nema na saukar da azaba inda a guna akwai, la qudiya al'amru baini wa bainakum, da ku an zantar da hukunci a tsakanina da ku, ma'ana an zantar da saukar da azaba inda a guna ne.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma shi Allah da yake a gunsa ne, wa huwa alamu bizzalimina, Allah shine mafi sanin waye azzalimi.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Kaga ko a wannan gabar za mu gane cewa kafirai waɗanda suka kasance kafiran asali, ba kafir kafir na zamanin nan ba, wanda da bulala ma za su iya yin musulunta.
Na'am. Na'am.
Kafiran da duk abin da ka kawo musu ba za su musulunta ba.
Na'am.
Duk abin da ka zo musu da shi ba za su musulunta ba. Allah ta'ala a cikin suratul Ankabut irin wannan makamancin ayan nan yake gaya mana wa yasta'jilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahumul azab wala yati annahum baghtatan wa hum la yash'urun yasta'jilunaka bil azab wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin.
La muhitatun
To wannan duka yana fassara wannan ayan da yanzu muke karanta shi cewa kullau anna indi ma tastajiluna bihi. Sannan irin makamancin a saukar musu da azaba su kafirai ba yanzu suka fara faɗa ba.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin su a cikin suratul Araf, sannan a cikin suratul Furqan, sannan a cikin suratul Ma'ida, sannan a cikin suratul Zariyat, suwar na Qur'ani da yawa.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
A cikin suratul Anfal akwai shi. Su da kansu suka ce wa idh qalu lahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum Wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun.
wa anta fihim. wa hum
Kaga ku anan su da kansu suka ce ka gaya wa Allah in kana hadha huwa al-haqq min indika, in abin da kake faɗa ɗin nan da gaske ne a gurin Allah yake, ayoyin Qur'ani nan Allah ne ya saukar da gaske, to mu ba za mu bi ka ba, ka gaya wa Allah gar da gar. Kafirai haka suke gaya annabawansu. Fa amtir alaina hijaratan minas sama, Allah ya saukar da ruwan duwatsu akan mu in dai gaskiya ne. Aw itina bi azabin alim, ko kuma Allah ya sanya mu mu ga azaba yanzu a zo mana da ita, azaban ma mai raɗaɗi.
Na'am.
Wanda yanzu nan za mu ganta. Yanzu mutum zai iya faɗan haka? Kafiran yanzu sun isa su faɗi haka? To kafiran da haka suke faɗa. Kuma ko da za a yi azaban sun yadda, saboda kafircinsu na da ba irin na yanzu ba ne.
Na'am.
Haka Allah ta'ala yake ba mu labarinsu a wasu wurare daban-daban. Allah ta'ala ya sanya addinin musulunci domin ya zama rahama ga kafirai su zo su musulunta. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibai, da maganganun da suke faɗa da irin kafircinsu da ɗagawarsu a zamanin da ya gabata a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ki halakar da su ne dan annabi yana cikin su.
Na'am.
Rahamaniya ta Annabi Muhammad. Shi yasa ba saukar da ruwan duwatsun ba, kasa ba ta yanke ta tafi da su ba, sannan ba kawo musu guguwa ta tafi da su ba. Allah duk zai iya yi, kamar yadda ya yi wa Adawa, kamar yadda ya yi wa Samudawa, ina fata an gane, kamar yadda ya yi wa mutanen Annabi Lutu.
Na'am. Na'am.
Allah shi ya isa da ya haka, amma ya ƙyale kafiran a wannan lokacin saboda me yasa? Girmama Annabi Muhammad Dadatawa Annabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A yau gashi kafiran da an ƙyale musu azaba ne dan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ba yi musu azaba ba. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum, Allah bai kasance mai azabtar da su ba, zai iya ba. Allah zai iya, amma ya ce ba zan azabtar da su ba, wa anta fihim, saboda kai kana cikin su Annabi Muhammad.
Allahu akbar.
Wannan ayan girman sa fa, ku dubi wannan girman wannan ayan. Ba sun kai fa a hallakar da su da maganganunsu, su suka nemi ma a hallakar da su da kansu, suka ce a hallakar da mu in an isa. Sai Allah ya ce a'a, ba wai ba za mu iya ba ne, za mu iya, amma Allah bai kasance mai azabtar da su ba saboda kai Annabi Muhammad kana cikin su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. In baka san darajar Annabi ba, me amfanin zamanka a duniya? Ba kare ma ya fi ka ba? Duniya guda da mutanen da suke cikinta gaba ɗaya, Allah ya ce Annabi in kana nan ba za mu azabtar da su ba. Ka duba yadda Allah yake jin kunyan Annabi Muhammad. Ka duba yadda Allah yake girmama Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Ka duba yadda Allah yake wa Annabi Muhammad alfarma. Ka duba yadda Allah subhanahu wata'ala yake ji da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Ka duba yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi falalan Annabi Muhammad. Ka duba yadda Allah subhanahu wata'ala ya lura da lamarin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah bai zamanto bai kasance mai azabtar da kafirai ba in kana cikin su. Bayan baka nan ma, wa ma kana Allah mu'azzibahum, Allah ba zai azabtar da su ba, wa hum yastaghfiruna, in suna yin istighfari.
Na'am.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisi yake cewa faiza madaitu, idan ni na zama bana duniya, taraktu fikumul istighfar, na bar muku istighfar, ku ringa yin istighfari, Allah ba zai halakar da ku ba.
Na'am.
Waɗanda Allah ya halakar ai bayinsa ne su ma.
Na'am.
Adawa bayinsa ne, Samud bayinsa ne. Ina fata an gane. Allah subhanahu wata'ala dan me yasa ya halakar da wasu? Dan me yasa? Dan me yasa? Da maganganunsu, irin ɗagawarsu. Ina fata an gane.
Na'am.
Amma gashi an yi wa Annabi irinsa, Allah ya ce ba za a halakar da mutanen ba. Shi yasa mutumin da yake wannan zamanin, yake cikin al'ummar Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
ya ji daɗi, kamar yadda Imam Busairi yake cewa lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami bushira lana mahshar al-islam inna lana min al-inayati ruknan gaira munhadimi. Mu musulmai in ba mu yi alfahari da Annabi ba, da wa za mu yi alfahari? Amma za ka ji a gefe ɗaya an ce ai mutum ne kamar kowa. Ta ina ya zama kamar kowa? Mutum ne, eh, mutum ne. In ka faɗi haka ka tsaya mana, amma dan me yasa zaka ce kamar kowa?
Iskanci.
Limamin anguwan kuma ai ba kamar kowa bane. Limancin da yake kansa ai ba kamar kowa yake ba, balle annabin annabawa. Annabawan fa shine annabinsu.
Allahu akbar.
Eh, annabin annabawa, limamin manzanni, wanda Allah ya creating ɗin duniya, ya yi creating ɗin lahira don ya jarrabe ku, ya gane wane ne yake amfana da maganan manzan Allah. To amma wai zaka ji mutum ya ce ai mutum ne kamar kowa. Gar da gar malamai suke faɗan haka da sunan to me, wani sako kake son ka isar wa wannan al'ummar da kace mutum ne kamar kowa? Akwai waɗanda kuma suke faɗin cewa isma ɗin nan wanda Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya daga zunubi, shi baya yin zunubi. Wasu suka ce a'a, sagayir ɗin yana iya yi, kabayir ɗin ne ba zai yi ba. A mu'amalance kan iya yin kuskure. A ina Annabi ya taɓa yin kuskure? Babu, babu a littafi a rubuce inda Annabi ya kuskure, babu. Wani mutumin Ghana a cikin wata majamu'a da muke tattaunawa da shi, sai ya ce ai lokacin da aka kama mutane a gurin yaƙi da aka kawo su, sai aka ce a karɓi fansa a gurinsu. Daga ƙarshe dai an tsaya akan maganar Sayyidina Umar ne. Allah ya saukar da aya ya ce maganar Sayyidina. To waɗannan duka asar ne wanda mu'amala ce wacce yake haɗa Annabi da sahabbansa, shi yana bin umarnin Allah ne, Annabi Muhammad, tunda Allah ne ce wa shawirhum, Ka ringa shawartansu.
Fil amri.
Inda ba zai shawarce su ba in yayi abu, me Allah ya ce masa? Faiza azamta Fatawakkal ala Allah.
Fatawakkal.
In kai azaman zaka yi, kawai kai ka dogara da Allah, ko baka shawarce su ba. Shawaran ai dan a girmama sahabban ne, a basu, ina fata an gane, a basu irin Dama yadda suka zauna da annabi, annabi ya ji daga gare su. In ba haka ba, in Allah ya ga dama fa, duk abin da annabi ya yi fa, ba wanda ya sai ya kawo nasa kuma a ce an karɓi shawararsa. Ina fata ana ganewa. To, ire-iren waɗannan ayoyi da Allah yake girmama annabi suna da yawa a cikin Alkur'ani. Ina fata an gane. Yasta'jilunaka bil azab. A wata aya Allah ta'ala yake cewa yasta'jilunaka bil azab, su ne suke gaggawan a kawo musu da azaba. Ina fata an gane. Wa yasta'jilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahumul azab wala yatiyannahum baghtatan wa hum la yash'uruna. A wata aya kuma Allah ta'ala yake ce mana wa yasta'jilunaka bil azab, suna gaggawan a kawo musu azaba, ba su sani ba ne azaban ba Allah ba zai iya yi ba ne, zai yi, amma an ƙyale yin saukar da azaban ne saboda kai Annabi Muhammad. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya ce waɗanda suke neman a saukar musu da azaba, Allah ya ki saukar da azaban ne ba don komai ba saboda Annabi Muhammad. To, wannan gabar da Allah ta'ala yake ba mu labari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce lau anna indi, inda a ce a guna ne, ma tastajiluna bihi, abin da kuke gaggawan a saukar muku na daga azaban Allah, la qudiya al'amru baini wa bainakum, da ku an zantar da hukunci a tsakanina da ku, da yanzu wallahu alam bi zalimina, da Allah yana sanin, Allah yana sane da wanda ya zama waye azzalimi, da yanzu an zartar da hukuncin. To, wannan ayan ta sauka a Makka ne, ina fata an gane.
Na'am.
Akan Qurayshawan Makka ne. Bayan manzon Allah ya tafi Madina, hadisin da malamai da yawa suke karanta shi, alayhi salatu wassalam, mala'ika Jibril ya zo masa da mala'ikan duwatsu. A tsakaninsu mala'ikan duwatsun ya gaishe da manzon Allah, ya ce ina son a saukar da duwatsu guda biyu da suke Makka, ana nufin duwatsun da suka zagaye garin Makka, a haɗe su waje ɗaya a yi musu azaba da ita.
Na'am.
Annabi ya ƙi. Wannan akan mutanen Ta'ifa ne, ina fata an gane.
Na'am.
Lokacin da mutanen Ta'ifa suka cutar da shi, mala'ikan duwatsun, a wata riwaya zai saukar da ruwan duwatsu, a wata riwaya duwatsu guda biyu manya-manya da suka zagaye birnin Makka a turo su su hallakar da mutanen garin. Annabi ya ƙi. Hatta daga ƙarshe ma ya ɗaga hannayensa ya ce Allahumma hdi qaumi, ya Allah ka shiryar da jama'a ta, fa innahum la ya'lamuna, ba san ni wane ne ba.
Na'am.
Kaga annabi da ya san annabi din, Allah da ya san annabi waye ne, ai ya ce ba zan azabtar da su ban kana cikin su.
Na'am.
To, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, da kuma wancan ayan wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i, da kuma hadisin nan da yake magana akan mutanen Ta'ifa, da kuma wa yastajilunaka bil azab walaula ajalun musamman lajahumul azab, da kuma wannan ayan da yanzu muke karanta shi, kullau anna indi ma tastajiluna bihi, duka idan ka hada su ma'ana ɗaya za su baka.
Na'am.
Kafirai dai sun nemi a saukar musu da azaba, kuma Allah ya ƙi saukarwa dan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Adama biya fasara do babu fasaran da zaka yi waɗannan ayoyi wanda yake cikin Suratul Anfal, da wanda yake cikin Suratul Araf, da wanda yake cikin Suratul Luqman, da wanda yake cikin Suratul An'am ɗin nan, duka ayoyin in ka tattara su waje ɗaya fassara ɗaya zai baka. Wani fassara zai baka? Kafirai sun nema a saukar da azaba in an isa, amma Allah ya ce na isa ɗin, amma ba zan saukar ba saboda annabi yana cikin ku.
Allahu akbar.
Ƙarshen alfarma kenan, ƙarshen dai alfarma.
Na'am.
Annabi yana cikin ku, ba za su saukar. To, ko yanzu haka ne, bayan annabi baya nan, Allah ba zai kawo abin da zai halakar da wannan al'ummar gaba ɗaya ba.
Na'am.
Me yasa? Annabi ya ce fa iza madaitu taraktu fikum al-istighfar, in bana nan na bar muku istighfari ku yi. Wani sahabi ya tashi ya ce ya Rasulullah, idan mun yi istighfari Allah zai gafarta mana. Annabi ya ce na'am. To, in muka sake yin laifi ba? Annabi ya ce ku sake yi, Allah zai gafarta muku.
Na'am.
Wani sahabi ya tashi ya tsaya ya ce ya Rasulullah, zunuban nawa fa suna da yawa fa. Sai annabi ya ce afu wallahi akbaru min zunubi.
Allahu akbar.
Afuwan Allah ai ya fi girman zunubanka. To, a nan kaga Allah yana nuna mana ƙauna mu al'ummar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Kuma ba wai mun isa ba ne fa, Ba mun kai mun kawo ba ne ba, a'a, duk ana yi mana alfarman nan ne dan wannan shugaban namu Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata ana ganewa. Shi yasa alayhi salatu wassalamu a cikin wani hadisi yake cewa law lam tuznibu la zahaba Allahu bikum wa la jaa biqaumin yaznibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfira lahum. Idan ba ku yin zunubi, Allah zai tafetar da ku kuma ya zo da waɗanda za su yi zunubi kuma su yi istighfari kuma Allah ya gafarta musu.
Na'am.
To wannan hadisin Annabi yana gaya mana ba dan komai ba, a babi na tuba yake magana.
Na'am.
Ya san za ku yi zunubi ne, ba wanda baya yin zunubi, babu shi. Kowane mutum a idonsa yakan iya aikata zunubi, a hannunsa yakan iya aikata zunubi, a bakinsa yakan iya aikata abin zunubi, a mu'amalarsa yakan iya aikata abin zunubi, a gidansa tsakaninsa da iyalansa yakan iya aikata abin zunubi, a wajen kasuwancinsa ba mamaki aikata abin zunubi. Ba mamaki din yana da yawa. Shi yasa Allah ta'ala a cikin hadisul kudusi yake cewa innakum tukhti'una fil laili wan nahar, a cikin dare da rana ku kuna yin kuskure, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, amma ni ina gafarta zunubai ne gaba ɗaya in na tashi, in dai tsakanina da ku ne. Fastaghfiruni, ku nemi gafara ta, aghfir lakum, in gafarta muku. Wannan Allah ne yake kiranka ka nema ya gafarta ma. Kai in ka tara zunubi a jikinka yayi yawa, ina fata an gane.
Na'am.
Laifin waye?
Haka ne.
Allah ya saka wa Shehu Tijjani. Shi yasa Shehu Tijjani ya ba wa almajiransa istighfari, ya ce kullum ku yi istighfari. A ba ku yi ba, kada dai mutum a yininsa a ce bai yi 100 nan ba, ko 200 ko 300, lazimin safe da yamma. Ina fata an gane. Saboda me yasa? Babu abin da Allah ta'ala yake so ga bawansa irin tuba. Ina fata an gane.
Na'am.
Alayhi salatu wassalamu a cikin wani hadisi yake ce mana, so da yawa, so da yawa musulmi zai aikata abu, amma ya san wannan abun ba shi da kyau, akan da ya nemi tuba a gurin Allah sai ya yi shiru ya zauna, zunubinsa ya halakar da shi. A haka mutanen da suka halaka duka suka halaka da zunubansu. Amma matuƙar kana tuba, ba abin da zai hana Allah ya yafe maka.
Na'am.
Kuma sai ka gyara tsakaninka da ɗan uwanka. Sai bayan ka tuba na Allah ɗin, yaya wanda kake mu'amala da su a duniya, yaya kake da su? Shin ka gyara alakarka da waɗanda kake mu'amala da su? Imma musulmai ne, imma kristan ne, ko kristan ne ko arne ne wanda bai da addini, in ka shiga hakkinsa Allah zai ba da damar shi ma tun da shi ya halicce shi, ranar kiyama a kwata masa hakkinsa.
Mm.
Misali kai musulmi ne, sai ka ce a wannan dukiyan arne ne, ai ko na ci ba komai tunda ba musulmi ne ba hisabi. Akwai hisabi.
Na'am.
Kai dabbar ka kai ka siye ta, sai ka ringa dukanta, ko kuma a wajen yanka ka ki kyautata yankan, ka nemo wukan da bai da kaifi ka wahalar da ita ta wajen yanka, akwai zunubi fa, akwai zunubi. Shi yasa alayhi salatu wassalam yake cewa ku yi kuka da yawa, ku takaita dariyarku, ba don komai ba, zunubanku. Lokacin da mutum yake aikata zunubi, to ai ya kamata inda ya san wannan zunubin zai cutar da shi da ya yi kuka. Amma mutane da yawa ba san zunubi yana cutar da su ba. A bari gobe zan tuba, yau din ma kaɗan ne, ai wannan zunan da na yi wani abu ne, haka mutum zai ɗauka a ransa. Zai ɗauka ba ko a wannan kuɗin da bai wuce naira 200,000 ba na cinye masa, me zai faru? A cikin sallolinka za a ɗauka a biya ranar kiyama. Ina fata an gane. Kuɗin marayu aka bar maka ka cinye, a cikin sallar ka za a biya. In kai kana gwamnati ne, kai talaka ne, kana shiga ka saci kuɗin mutane, ka ringa siyan gidaje da motoci, ka ringa yin sana'a, duk ranar kiyama sai ka mera mutanen Najeriya abu su duka. Wallahi daidai da esin ofis naka in ka canza, ka ɗauka ka kai gidanka ko ka ba wa kanin matarka, haka ne ba? Kafi dan uwa, komai su ake yi wa. Mutum ya bar ƴan uwansa yana yi wa ƴan uwan matansa. In ba Najeriya ba, ina kaga wannan masifa? Kafi dan uwa, har kowa ma ya gane abin kafi dan uwa. Mutum sai ya je ya zauna a gidan yayarsa, wani ma kanwarsa ne, sai su je su zauna Ana ciyar da su, ana shayar da su. Shi kuma ƴan uwansa suka zo baya so. Fanenim laudu. Baya son ƴan uwansa sai ƴan uwan matansa. To mace ana canzawa ai. Ɗan uwa ana canzawa ne? Ba canza ɗan uwa. Kafi ɗan uwa zaka ga har shi yana yi ko fiye da ma ƴan uwan mijin. To haka haka abin da yake, ko ba haka ba ne? Ba abin da ba mu sani ba fa, muna zaune nan ba. Karka ce garori ne, wallahi ril muke kallon kowa da idonmu, ba abin da aka san nan ba mu sani ba.
Ya karma kalla, suna cewa dangin mata su sun fi kula da yaran ne wai.
Eh, dangin mata su suka fi kula da yaran.
Na kaɗan.
Idan dangin ka din ba kwa shiri da su ba, ko baka kyautata musu ba ba?
Na'am.
A duk waɗannan mutane ne.
Na'am.
Ƙarya ne wallahi.
Na'am.
Kar ma ku kawo wannan magana.
Na'am.
Danginka fa danginka ne.
Na'am.
Danginta danginta ne. Ana fata an gane?
Na'am.
Danginka, yayunka da ƙannanka daga maza da mata.
Na'am.
A ce ga 'ya'yanka ka mutu ka bari, a ce sun kasa kula da su?
Na'am.
Sai dai dama kai ma baka kyautata musu ba. Dangin mace da ake cewa sun fi kula da in ka mutu sun fi kula da 'ya'yanka, in dai ka bar dukiya ne ba.
Na'am.
Ka bar ba ka bar komai ba, tab. Sun ma san da ku ne? Wallahi duk tattara su za su yi su kawo gidan kuɗin da kana ganin nan ne ba a kula da su, nan za a kawo su. In ka ga an kula da su, dama ka bar wani abin ka ne.
Na'am.
Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Sai ka ji ana cewa ai dan ankul ɗina ne, dan antina ne, za a kula da su.
Na'am.
Ka bar wani abu kenan, amma baka bar komai ba, salin alalan kai ba.
Na'am.
Ai tuni za a tura su ƙauyen ku.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Ku tashi ku tuba, jama'a.
Na'am.
Ku tuba daga zunubanku, babu abin da ya kai wannan. Wannan wa'azi ne ta musamman.
Na'am.
Ku tuba, jama'a. Law akhtatum hatta yablugha khatayakum sama'ud dunya thumma tubtum lataba Allahu alaikum. Idan kun tuba, Allah zai yafe muku. Ina fata an gane.
Na'am.
Alayhi salatu wassalam yake gaya mana cewa babu abin da yake sa mutum ya zama tsarkakakke irin tuba. Annadimu yantaziru min Allah rahama. Jiya mun karanta muku wannan hadisin da falalansa yadda yake.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Alayhi salatu wassalam yake cewa at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la. Wanda yake tuba yayin da ya aikata kuskure, ya Allah na tuba, ko kuma kai amfani da irin hadisin Sayyidina Abubakar da yake cewa duk wanda ma min ahadin yaznibu dhanban fayuhsinu at-tuhura fayusalli rak'atayn thumma yastaghfiru Allah illa ghafara Allah la. Idan kai alwala, kai nafila raka'a biyu, kai sallama, ka daga hannayenka, kai istighfari, ka ce ya Allah kusakuraina, kar ka ce kurakurai.
Na'am.
Ba Hausa bace. Kusakuraina na sani da wanda ban sani ba, ƙanana da manya, duka gafarta min. Kai istighfari cikin carbi, Allah zai gafarta maka.
Na'am.
Shi Allah ba abin da zai da rahama dan ku yayi rahama. Ina fata an gane.
Na'am.
Dan ku yayi rahama. Dan haka ku tuba. Tuban nan akwai wanda in ba da irin wannan wa'azin ba, wallahi akwai wanda a sati baya yin istighfari.
Na'am.
Ma cibdan istighfar miya da sidin ba.
Na'am.
Kammalo kan bara ba lawo biya. In an yi magana kuma ka ce kana bin manzon Allah, a ina ka bi manzon Allah? Gashi Annabi da kansa yana yin istighfari, yake cewa innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah mi'ata marra. Idan wani abu ya lulluɓe zuciyata na kasa fahimtar abin, sai in yi istighfari so 100. Annabi yana yin sallah dan neman yafiya? Yana yin istighfari ne dan neman yafiya? Yana tuba ne dan yana da zunubi? A'a, yana yi ne dan ya gode wa Allah.
Na'am.
Istighfari babi ne na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. In ma kuɗi kake nema, wa yumdidukum bi amwalin. Hatta kuɗi in kana nema, ka yawaita istighfari. In kana yawaita istighfari, Allah zai buɗa maka hanyoyin samu. Zunubanka za su tafi, za ka zamanto tsarkakakke a gurin Allah. Amma ba istighfari, Mutum kwata-kwata istighfarinsa 15 ne a yininsa gaba ɗaya, kuma yana tinkaho, yana cewa ni mabiyin manzon Allah ne, ni mai koyi da manzon Allah ne. A ina kai koyi da manzon Allah? Annabi yana gaya mana, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmin akthara min 70 marra. Annabi yana istighfari fiye da so 70. Wa fi riwaya 100, so 100. Annabi yana yin so 100. Kai kuma istighfarin ka 15. In kai sallan azhar, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam, shikenan. Daga istighfarin sallan azhar nan ba za ka sake istighfari ba sai da la'asar. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam. Istighfarin ka shida aka samu. Da sallan magariba in aka hada tara aka samu. Sallan isha in aka hada nawa aka samu? 12. Sallan asuba in kai istighfarin ka na bayan sallan nan an samu 15. Kwata kwata istighfarin ka 15 ne a yinin ka. Adison kallan guduro ni ma kan ga yam gamin ne. Baka bi manzon Allah ba. A tsari na addini, kaulan wa fi'lan, ina fata an gane, sam'an wa ta'atan, zaka bi abin da ka ji, zaka aikata abin da ka ji, ina fata an gane. Haka wannan shine tsarin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba da da'awa in ce ina bin annabi ba, a'a, baka bi manzon Allah ba. A aikace ne zaka bi manzon Allah, kai koyi da shi a aikace. In ka buɗi bakinka ka ce ni mabiyin annabi ne, ko so miliyan ka faɗa, a aikace in ba a gani ba, aikin banza kai. Asunuwa. Qul law anna indi ma tastajiluna bihi, inda a ce a wurina yake azaban da kuke nema, da ko yanzu nan na kawo muku, laqudiya al'amru, da an zantar da wannan al'amari baini wa bainakum. Wallahu a'lamu bizzalimin. Na'am, indahu.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa indahu, a gunsa yake, yana wajensa, mafatihul gaibi, mabuɗan gaibu. Idan aka ce mafatihu, ana nufin mukullai au mabuɗai, ina fata an gane.
Na'am.
Miftahu shine mukulli guda ɗaya au mabuɗi guda ɗaya. Mafatihu ɗin jam'i ne na mifta, ina fata an gane.
Na'am.
Mafatihul gaibi, mabuɗan gaibi, yana gun Allah, la ya'lamuha, babu wanda ya san da shi, illa hu, sai shi Allah. Ina fata an gane.
Na'am.
Wa ya'lamu, Allah yana sane da ma fil barri wal bahri, abin da yake sarari da cikin teku. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, duk wani ɗan itace au ganyen da yake jikin itace, idan ya sunko ya faɗi, illa ya'lamuha, Allah yana sane da shi. Wala habbatin fi zulumatil ardi, haka wani tsiro idan ya tsiro a cikin duhun kasa, ina fata an gane. Tunda a kasa ne tsirrai suke fita a cikin duhu, lokacin da zai bullo ya fito, wannan Allah yana sane da shi. Wala ratbin, ko ɗanye ne, wala yabisin, ko busasshe ne, illa fi kitabin mubin, yana nan a cikin Lauhul Mahfuz a bayyane.
Allahu akbar.
Ina fata an gane.
Na'am.
Wannan ayan a gabar da Allah yake cewa wa indahu, a gunsa ne, mafatihul gaibi, mabuɗan gaibi. Sanin gaibu daban, sanin mabuɗan gaibu daban, ina fata an gane. Wannan ilimin ya kamata ku fahimce shi. Sanin gaibu daban, sanin mabuɗan gaibu daban. Mabuɗan gaibi, alayhi salatu wassalamu a cikin hadisi yana fassara mana, yake cewa mafatihul gaibi khamsun, mabuɗan gaibi guda biyar ne. Sai ya karanta wannan ayan, inna Allaha indahu ilmu sa'a, na ɗaya kenan, wa yunazzilul gaisa, na biyu kenan, wa ya'lamu ma fil arham, na uku kenan, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, na huɗu kenan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, na biyar kenan.
Na'am.
Waɗannan su ne mafatihul gaibi, la ya'lamuhunna, babu wanda ya san da su, illa Allah, sai dai Allah.
Abinda Annabi ya faɗa kenan, ina fata an gane. Amma duk waɗannan abubuwan tsakanin Allah da annabinsa, Allah subhanahu wata'ala ya sanarwa manzansa.
Na'am.
Ilaihi yuraddu ilmu sa'a wama takhruju min samaratin min akmamiha wama tahmilu min unsa wala tad'u illa bi ilmi wa yawma yunadihim aina shuraka'i. To a cikin wannan ayan za mu gane cewa duk abin da ake nema na sanin yaushe za a yi tashin kiyama, Allah ne a gunsa yake wannan mabuɗin, ma'ana sai ya buɗe za a yi tashin kiyama. Mafatihu ɗin kenan, ina fata an gane. Ku bi ni, za ku fahimci abin da nake nufi. Mafatihun nake so in ƙirga muku. Ilaihi yuraddu ilmu sa'a, inna Allaha indahu ilmu sa'a, ina fata an gane. La yujalliha li waqtiha illa hu, thaqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baktatan. Kaga mafatihu ɗin ne duka. Lokacin da za a yi tashin kiyama, Allah ya bar mutane ne yanzu ba suna bauta masa, bai tashi kiyama ba, ya bar ku kuna bautan Allah, ba dan komai ba ne saboda soyayyar ku ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai dan ana bayyana wa Annabi soyayya ne. In ba dan haka ba, wallahi da yanzu to Allah yana ina ruwansa da sallarka? Baka ji abin da ya faɗa ba? Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika min mulki shay'a. Da duk za ku haɗu akan tsoron Allah, mutanenku da aljanunku, Allah ya ce ba za ku kari komai a cikin mulki na ba. Allah ya ƙyale mutane ne suna yi wa Annabi salati, suna faɗan darajojin manzon Allah, suna nuna wa Annabi ƙauna, jin daɗin haka Allah yake yi. Ina fata an gane. Wallahi da babu masoya Annabi a duniya, wallahi da ba bayyana soyayyar Annabi a duniya ba, da Allah zai tashi kiyama saboda bai ga amfanin duniyan ba. Kamar yadda Allah ya bayyana wa duniya yana son Annabi, ai bayyana wa yayi, ai kowa ya gane ashe a cikin halittun nan ni ma halitta ne, kai ma halitta ne, babanka halitta ne, mamarka halitta ne, amma ga mala'iku, ga duwatsu, ga aljanu, ga itatuwa, amma Allah ya zabi Annabi ya ce ya fi son sa. To wannan soyayyar ibada ce. Ibada ne soyayyar Annabi, farilla ne kuma akan wanda yana son ya shiga aljanna. Wanda kuma baya son aljanna yayi ta kame kamensa. Duk kame kamenka an baka zo kayi ta'alluki da soyayyar Annabi ba, wallahi, wallahi, summa wallahi, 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 mutum ba zai shiga aljanna ba. Duk abin da kai fa, kar kai wasa da hankalinka, kar a rudar da kai, kar tunaninka ya gushe, kar wani ya ja maka masifa. Duk abin da za ka yi, ka yi sallah raka'a 1000 in ka ga dama kullum, ka karanta Qur'ani miliyan kullum in ka ga dama, ka yi sadaka da tiriliyan kullum in ka ga dama, ka yi dawa ka ce ni mabiyin Annabi ne so miliyan kullum ka faɗa. Aikin banza kake in ba soyayyar Annabi Muhammad. Menene soyayyar Annabi? Ka so shi a ranka, ka bayyana kuma soyayyar a bakinka, a gani a cikin gabbanka, a mu'amalanka, a gane kai masoyin Annabi Muhammad. Wannan shine soyayyar Annabi. Kuma ka bi duk abin da manzon Allah ya faɗa, kanu duk abin da manzon Allah ya hana. Ina fata an gane. Wannan ita ce soyayyar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a cikin wa indahu mafatihul gaibi, kun ji a cikin mafatihu din ranar kiyama za a yi kiyama, amma Allah ya sanar da Annabi ya ce ranar Juma'a za a yi kiyama.
Na'am.
Tashin kiyama ranar Juma'a za a yi, kamar yadda ya tabbata daga cikin hadisin da Imam Muslim ya kawo, alaihi salatu wassalamu yana irga falalar ranar Juma'a, ya ce wa fihi taqumu sa'a, a ranar Juma'a tashin kiyama zai faru. Ina fata an gane. Mala'ika Jibril da ya tambaye shi, da ya ce masa akhbirni an sa'ati, da ya ce masa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wannan tawadu'un Annabi Muhammad ne. Ina fata ana ganewa. Amma ya sanar ya ce ranar Juma'a za a tashi alkiyama, wannan ma'arufun ladal kulli. To ranar Juma'an da safe ne ko bayan sallar Juma'a ne, da yamma ne ko da daddare ne, wallahu ta'ala a'la wa alam. Wannan shine mafatihu din. Ina fata an gane. Mabudin yake bayyanawa ga kowa. Ina fata an gane. Sai menene mafatihul gaibi? Khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-gaisa. Ruwan sama in zai sauko, geography ma suna da wannan sanin, yanzu za su iya cewa za a yi ruwa kuma sun dace za a yi. To amma mafatihu din ba su da shi.
Mabuɗin ba su da shi, mabuɗan. Misali, ruwan za a yi ba, ƙwaya nawa za ta sauka? Kwaya nawa ba su sani ba, ba su san ƙwaya nawa za ta sauko ba. Sannan kuma in zai sauko ɗin, wani lokaci ne ruwan zai tsaya cak? To wannan su ne mafatihu ɗin. Wa yunazzilul gaisa, mabuɗin ƙwaya nawa ruwan zai sauka, da yaushe, kuma minti nawa za a yi ana ruwan, awa nawa za a yi. Already wannan shine mafatihu ɗin, Allah ne ya sani. Amma saukar ruwa, geography ma Allah ya ba su wannan ilimin gaibu. Ana fa gane karatu dai ko? Dan Allah kuna ganewa? Ka san mu ƴan dalla dalla ne. Wa yunazzilul gaisa, mun samu nawa?
Biyu.
Biyu. Wa ya'lamu ma fil arham, abin da yake cikin mahaifa, mace in ta yi ciki, mace ‘yar uwarta ta ɗauka a cikin nata, ko namiji za ta haifa. An gane? Wannan doktoci ma Allah ya ba su ilimin gaibin.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba? Amma mafatihun bai ba su ba. Menene mabuɗan? Wannan yaron da zai zo ko yarinyar da za a haifa ɗin, gashi an gane mace za ta haifa ko namiji, amma in ya zo da hankali zai zo ko mahaukaci za a haifa? Mai ilimi ne, ina fata an gane, ko jahila za ta rayu? Mai kuɗi za a haifa ko talaka za a haifa? Mai mulki ne ko mai malami za a haifa? Shekaru nawa zai yi in ya zo duniyan? Already wannan shine mafatihu. Ina fata an gane, mabuɗan kenan. Ba doktocin ba za su sani ba. Nawa muka samu?
Uku.
Uku muka samu. Shine na gaba, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Gobe me zai same ka? Me za ka yi? Kai da kanka idan ka aiwatar da a ranka cewa gobe zan je kasuwa gobe, amma zai yi goben ka yi shi ɗin kana da yaƙini? Wai zai iya ba da labarin gobe abin da zai same ka? Ya shiga cikin mafatihu. Amma ai a tunaninka kai yanzu haka a shirinka gobe za ka tashi da azumi, haka ne? Gobe har ka shirya ma abin buɗe bakinka na gobe. Gobe za ka je za ka yi kayanka wajen tela. Gobe za ka je kasuwa ka yi cefane. Gobe za ai ka shirya wasu abubuwanka, amma a cikin mafatihu ɗin Allah bai sanar da kai zai yi ko ba zai yi ba, amma ka shirya, kuma Allah ne ke sa maka a ranka ka shirya hakan, kuma yana sane, domin wa asirru qawlakum aw ijharu bihi ne, innahu alimun bi zati sudur. Wa ma tadri nafsun, na biyar ɗin shine bi ayyi ardin tamut. Mutum gashi yana rayuwa a nan duniyan, kuma ya san zai mutu ɗin, amma wani gari zai mutu? Bi ayyi ardin tamut, a wace gari mutum zai mutu, a wani gari zaka mutu baka sani ba. Kana Borno, rayuwarka a Borno, kasuwancinka a Borno, ma'aikaci ne kai, a Borno kake aiki, amma a ina zaka mutu? Bi ayyi ardin, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu rai a duniya da ya san a wani gari zai mutu. Ya san zai mutu, ya san yanzu yana rayuwa, amma wani gari zai mutu? Ka san ya san zai mutu, ya san yanzu yana rayuwa, amma ya san zai mutu ɗin, a wani gari zai mutu bai sani ba. Nawa sojoji za a ɗauko su, ko ma'aikata haka na tsaro za a ɗauko su a fitinan Boko Haram ɗin nan, wanda bai taɓa sanin Borno ba a nan ya mutu, kuma bai san a nan zai mutu ba. Nawa mutum ya tashi zai tafiya zuwa Lagos, babban mota ko ƙaramin mota su yi accident akan hanya su mutu. Wannan wajen bai taɓa zuwa ba ma, ko kuma kullum yana wucewa ta wajen ma, amma bai san nan ne zai mutu ba. Nawa mutumin da zai bar ƙasar su ya je aikin hajji ko umra, a can ya mutu, bai san a can zai mutu ba. Shine wani tsoho kullum yana roƙon Allah. Yana cewa ala hajjiro lengiya bage. Shi kullum in ya zauna, Allah ya sa in na je hajji in mutu. To, sai aka tafi aikin hajji, da aka je aikin hajji sai ya rashin lafiya. Da ka ji, ai baka ji komai ba ai. Da ya rashin lafiya sai aka kai shi asibiti. Da aka kai shi asibiti, mai jiransa ɗin dama irin jikansa ne, yana zoliyarsa, sai ya ce, "Kai, kaka, addu'arka Allah ya amsa." Ya ce, "Allah ya amsa maka addu'arka. Gashi ka zo aikin hajji, gashi kuma ka yi rashin lafiya. Kaga yanzu kawai jiran mutuwa ake." Ya ce, "Ban ce a wannan hajjin zan mutu ba." Wani hajjin yake jira. To, wa ya'lamu Allah yana sane da ma fil barri, abin da yake cikin tsarari, wal bahri, da abin da yake cikin teku. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye da zai faɗo daga jikin uwarsa. Ina fata an gane, bishiyar da yake ɗauke da ganye. To waɗannan su ma sun shiga cikin jam'i mafatihu ɗin. Ina fata an gane.
Na'am.
Wa ya'lamu, Allah yana sane da ma fil barri, duk abin da yake sararin doron kasan nan, wal bahri, da abin da yake yawo a cikin teku. Halittun da suke cikin teku, cikin ruwa, cikin koguna, ai ba wanda ya san adadin yawansu sai Allah. Amma an san akwai halittu, amma ba a san yawansu ba. Kaga mafatihul gaibi ne shi ma. Wa ma tasqutu min warakatin illa ya'lamuha. Idan ganye ya zubar da bishiyan da suka bushe a jikinsa, bishiya idan ta zubar da ganyen da suke jikinsa busassu, ba kai saka irga ba, ba kai saka kalli bishiya ka ce ta zubar da busassun ganye kaza da aka kafa ta da ta girma ba, ba kai sa ba. Amma Allah ya sani. Kai ma ka san an zubar din, ta zubar da ganyen, amma baka san nawa ne ba. To wannan ya shiga cikin mafatihul gaibi. Ina fata an gane.
Na'am.
Wala habbatin fi zulumatil ardi, ka san dai tsiro yana fita a kasa, a cikin duhu yake fitowa. Kasan nan ba haske ba komai, a cikin duhun kasa tsiro zai dago ya fito. To a wannan lokacin da tsiron yake fitowa, ba wanda yake sani sai Allah.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Wala ratbin, haka ɗanye, wala yabisin, haka bushashe, illa fi kitabin mubin, suna cikin Lauhul Mahfuz, a bayyane sake. Lokacin da tsiro zai fito, Allah ya sani. Lokacin da tsiron nan za a amfana da shi, Allah ya sani. Lokacin da tsiron zai mutu, Allah ya sani. Ina fata an gane.
Na'am.
To wayannan duka su ne gaibu. Ina fata an gane, mafatihu din kenan.
Na'am.
Amma in ka ce gaibu haka, yanzu ƙarfe nawa ake shan ruwa?
6 da 15.
Shida nawa?
15.
Shida da sha na?
Biyar da sha.
17. To za ka ga a kalandan da wasu suka cire, gobe ma sun ba da ranar da za sha ruwa, lokacin da za sha ruwa. Jibi ma haka, haka ne ba? To ranar ta fito ne na gobe? Ya aka yi suka gane? Ya aka yi suka gane ga lokacin da za a sha ruwa, ba na yau ba, har na gobe, har na jibi, har na gata, har na citta, har zuwa mu gama azumi an rubuta kalanda? Ya aka yi suka gane lokacin? Kaga ilmul hisab ne. Kar kai jayayya da ilimi.
Na'am.
Kar kai jayayya da ilimi. In an ce wannan abin ilimi ne, magana ya kare. Ballantana ma ilimi irin na Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Har ka kore wani abu ka ce Annabi bai san kaza ba, wannan kuskure ne babba. Ina fata an gane.
Na'am.
Na'am, akramakumullah.
Saura minti, lokaci yayi ba.
Lokaci yayi?
Na'am, akramakum.
To abin da wuri wuri haka.
Na'am.
Na'am.
Lokaci yayi.
To Allah ya datar da mu. Ai ban son tsayar da karatun ba.
Shida saura kwata, akramakum.
Eh, to masha Allah, gobe a ina za mu tashi?
Wa huwa allazi yatawaffakum bil-layli.
To wannan fa akwai bayani shi ma.
Na'am.
Yatawaffakum bil-laili wan nahar, bil-laili wa ya'lamu ma jaratum ba.
Na'am.
To Allah ya nuna mana.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya ɗaukaka addininsa.
Amin.
Allah ya karya kafirai da kafircinsu.
Amin.
Allah ya karya munafukai da munafurcinsu.
Amin.
Allah ya shiryar da 'yan ta'adda, an ba su shiri ba, Allah ya mana maganinsu.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya bawa ƙasar mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ya bawa jihar namu zaman lafiya. Allah ya bawa anguwannin mu zaman lafiya.
Amin.
Addu'o'in da muke yi, kowa da irin nasa buƙata.
Na'am.
Buƙata ta da taka ta sha bamban, kowa da nasa buƙata.
Na'am.
Kowa, dukkanin mu mu yi tawassali da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad. Kowa ya sa niyyarsa kamar yadda aka saba, Fatiha kafa uku uku a tare. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi zahiri da batini.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
لله رب العالمين.